Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Labarina. Bisa al'ada, shirin Labarina shiri ne da yakan gayyato muku baƙo ko baƙuwa domin su bayyana mana irin labarin da suke tafe da shi wanda ba za su taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu. Wani lokacin kuma mukan karɓi saƙonnin katta kwana ga waɗanda ba sa buƙatar a bayyana sunansu ko kuma hotunansu a akwatin talabijin. To jama'a, ni dai sunana Asama'u. Mahaifina ya kasance yana nuna mana gata, babu irin gatan da bai nuna mana ba. Sannan kuma na fito ne a gidan yawa. Matan mahaifina guda huɗu. A cikin mata huɗun nan babu mahaifiyata, domin kuwa Allah ya yi mata rasuwa tun ina shekaru 8 a duniya. To abinka da matan uba sun nuna mana abubuwa daban-daban na musgunawa, wanda wannan dalili ya sa idona ya buɗe har na fara sabawa da samari. Saurayina na farko wanda ba zan manta da shi ba shine Adamu, ɗan adam mai wuyar gane hali. Ashe dai Adamu ba aure na zai yi ba. Kada dai na rage muku labari, babu wata alaƙa da bata shiga tsakanina da Adamu ba. Na ba shi yadda da amana. Hatta kuɗin mahaifina nake satowa na bashi buƙatunsa. Na yi kuka kamar zan mutu. Wata zuciyar ma cewa ta yi na kashe kaina na huta. Amma kuma sai na yi wani nazari na haƙura. Baya da rabuwana da Adamu na ƙara fanɗarewa, na ƙudiri aniyar nima zan dinga yaudaran maza. Bayan kwana 2, bayan na farfaɗo daga lalurar rashin Adamu, na je na samu babbar yayarmu wacce ta riga ta yi aure, 'ya'yanta 5 ma a lokacin. Na ce ina so don Allah ta roƙi mahaifina ya bani damar na dawo gidanta da zama, domin bana jin daɗin zaman gidanmu. Ta ce to, ta je ta samu mijinta, tun da daman mijinta aminin mahaifinmu ne. Shi ma kuma ya farin ciki matuƙa da wannan magana. Da mangariba malam ya je ya samu mahaifina, wato dai mijin yayata, ya je ya samu mahaifinmu. Ya kuma bayyana mishi buƙatar yana so na dawo gidansu da zama. Abunka da aminai, ba tare da rai ya so ba mahaifina ya masa kara ya kuma amince da hakan. A take kuma aka ce mana har haɗo kayana na bi malam mu koma gidan yayata. Har taka tsalle na yi saboda tsaban munna. Na riga na ƙudiri aniyar cewa zan buɗe sabuwar rayuwa, zan kuma ci karena babu babbaka. Ai kuwa za mu ne daman ta tadda mu je mu, domin kuwa shi malam, wato mijin yayata, shi ma matansa huɗu. Yayata ita ce amarya, kuma yana da zankaɗa zankaɗan 'yan mata sa'annina da ma waɗanda suka girme ni. A cikin 'ya'yan nashi akwai masu irin halayyata, sai na ƙulle muka haɗa abota da su. Idan yamma ta yi da la'asar, mukan yi wanka, mu cancaɗa ado, mu shiga gari, mu tafi yawon buɗe ido. Yawon farko da muka je zan iya cewa mun fita a sa'a, domin kuwa wankan da na yi kai ka ce ƙuda bai taɓa hawa jikina ba. Muka yi wanka muka tafi ɗaya daga cikin unguwannin da suke ji da kansu a jihar Kano, wato dai GRA. Bayan mun je ne fa sai suka ce to mu karkasu, kowace aka gaya mata layin da za ta shiga domin farautar Alhaji. Aka nuna min wani layi, siririn layi, ga baki ɗaya layin nan fulawoyi ne da kuma dogayen gine-gine. Na ce to ta ina zan fara? Suka ce ke dai kawai ki je ki ta takun ƙasaita, Allah zai haɗa ki da rabanki. Suna faɗa min haka sai wata dabarar ta zo min, abinka da mutum da yake son abu. Duk abin da ka ƙudura a rai kana so, to ai dole ka dinga samun hanyoyi da yawa da za ka ga ka gina wannan gwadabe naka. Ina zuwa kan layin nan sai na zaro wayata na fara daddannawa. A siga dai ta kissa da kisisina ta mata. Na kuma janyo ɗan kwali na gaban goshi, na zaro cingom na jefa a baki. Ina ta taune-taunen cingom ne a bakin wani gida, sai kawai na ga an buɗe gate. Wani dattijo na gani, gaskiyar magana har ya fara farfara. Har an buɗe mishi gate ya fito, sai ya zaro ido a cikin gilashi.
Bai ce min komai ba, ya sauke gilashin motarsa ya kuma ɗage ta. Sai ya ɗaga min gira da alamar dai na yi gaba. Ni kaina na yi mamakin yadda na saurin fahimtar yaren 'yan duniya. Na yi gaba, sai ya ce min, 'yan mata, ina za ki? Na ce wallahi gidan wasu 'yan uwanmu za ni, kuma na ɓata, ban gane hanyar ba, amma yadda aka yi min kwatancen gidan kamar wannan gidan. Sai ce, ya sunan mai gidan? Sai fa zuciyata ta tsinke, na ce kada dai na je ne kuskure na faɗi sunansa a rashin sani. Sai na ce eh, ni ban san sunan mai gidan ba, amma dai matar gidan ce dai yar uwarmu. Sai ce, to ya sunan matar gidan? Sai na ce eh, muna dai kiranta da anti. Sai ce, anti kuma antuwa? Sai na ce ni dai haka na taso na je ana kiranta. Sai ce, to ya yanayinta yake, kina da hotonta ki nuna min? Sai kuwa na zaro hoton yayata wacce nake hannunta na nuna masa. Sai ce, kai, gaskiya ban santa ba. Sai dattijan nan ya ce, kin san dalilin da yasa na tambaye ki hotonta? Na ce sai ka faɗa. Ya ce saboda kin ce yanayin gidan irin gidana ne, kada a je ta yi gurin matata kika zo, shi yasa na tambaye ki, amma wannan fuskar ban taɓa ganin ta ba, kuma sai na ga kuna kama da ita. Sai na ce to ai daman yar uwar mu ce. Sai ce, Allah sarki, to gashi kin yi niyyar zumunci kuma Allah bai baki ikon gane gidan ba. Ko yanzu dai na san dai Allah ya baki ladar ziyara da kuma sada zumunci. Daga nan kuma ina aka nufa 'yan mata? Jikinsa na rawa yana mun magana. Sai na ce masa eh, to tunda ban gane gidan ba, bari in je Zoo Road in dan sai abu. Sai ce, Zoo Road me zaki siya? Na ce turaruka. Ya ce to mu je rage miki hanya mana. Na shiga, muna zuwa Zoo Road kuwa sai ya ce min, wane kanti zaki shiga a Zoo Road? Na ce duk wanda ido na ya fara karo da shi. Ai kuwa muka yi fakin, ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bani, kuɗin da ban taɓa riƙewa ba, domin saboda tsabar karkarwa da rawan jiki da ya ɗauki kuɗin nan, jikina na rawa, ban san sanda na saki kuɗin suka tarwatse ba. Na kuma tattare su ina godiya, jikina na bari, da gani dai ka san sabon shiga ce. Tuni na manta da abokanan tafiyarmu, suna ta kira na ma a waya, sun yi tunanin ƙila ko na ɓata. A nan fa Alhaji ya ce, to 'yan mata, yanzu ya kike ganin za a yi? In jira ki ne ki gama siyayyar taki ko kuma in je in dawo? Sai na ce duk yanda ka ce Alhaji, ba ni da zaɓi. Sai ya dariya ya ce lallai kam, amma fa Allah ya yi miki kyau yarinya, ni baki ma gaya min sunanki ba. Na gaya masa sunana, ya ce kai, amma wannan suna da daɗi yake, ba ni lambar wayarki. Muka yi musanyen lambar waya da Alhaji. Ya ce min yanzu ya ga kamar a takura nake, amma idan babu damuwa yana so in kwatanta mishi inda nake domin ya kawo min ziyarar ƙafa da ƙafa. Na zaro ido na ce, Alhaji, gidanmu za ka zo? Ya ce ƙwarai da gaske, garin masoyi ai baya nisa 'yan nan. Na ce haka ne Alhaji. Duk da kasancewar mahaifina yana da rufin asiri, amma gaskiyar magana mutumin nan kuɗinsa ya sa ya ƙara kwarjini a idona. Na ce mishi babu damuwa. Muka yi sallama da Alhaji. Sai da na tabbatar da ya juya, na nufi kantin, ni ma na juyo, na samu ɗan sahu ya dawo da ni gida. Babu wani kanti da zani. Bayan na dawo gida ne fa sai na kirawo abokanan tafiyata, suka ce su ma tuntuni sun dawo. Sai fa na fara shawarwarin, to ni kuwa ta yaya zan nuna wa yayata wa'annan kuɗaɗen? Kada fa ta je ƙilu ta janyo bau, ta je ta sanar da mahaifina a kuma mai da ni uƙubar gidanmu. Na je na samu ɗaya daga cikin 'ya'yan malam, wato dai waɗanda muka ƙulla alaƙa da su. Na ce musu, ya kuke ganin za a yi da kuɗin nan? Suka ce a'a, ki je ki gaya wa wance, domin kuwa mu ma ita muke kai wa tari. Na ce anya kuna ganin za ta yadda? Suka ce a'a, ba damuwa, ba ya yake ba ce, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, mu ma da take matar mahaifinmu ta goya mana baya, bare ke, kin ga zo mu je. Muka je, suka samu dai suka yan ƙaryayyakin su na cewa muna tafiya ne a hanya wani Alhaji ya tsaye da ni, suka koma gefe muka gaisa da shi, kuma ya ɗauko kuɗi ya bani. Yayata jiki na rawa ta ce ai kam dai yarinya kin fito a sa'a. Washe gari ba mu tsaya ko ina ba sai kasuwa. Haka je aka yi min siyayyar sutura Irin na 'yan gayu. Tun daga nan ne fa rayuwa ta buɗe sabuwa. Bayan kwana 3 sai ga Alhaji ya kira ni, ya ce min ina ina, na ce masa ina gida. Sai ya ce to shikenan, gashi nan zuwa. Bayan Alhaji ya zo gidanmu, suka gaisa da malam a ƙofar gida. In ka gan shi dai dattijo har dattijo. Sannan ya nemi izinin a bashi dama ya gaisa da yayata. Ya shiga gida suka gaisa da yayata, ya ɗauko kuɗi ₦200,000 ya ajiye mata akan kafet, ya kuma ce shi zai tafi. Amma kuma yana neman wata alfarma guda ɗaya a gurinta. Ta ce, Alhaji menene? Ya ce so nake mu je da wance ta ɗan yi muku siyayyan kayan abinci, amma fa idan babu matsala. Jiki na rawa yayata ta ce shirya ku tafi. Alhaji ya ɗauke ni a gaban mota, ba mu tsaya ko ina ba sai wani tamfatsetsen hotel. Muna zuwa Alhaji ya ce mu wannan hotel ɗin nawa ne, ni ne mamallakinsa, kuma nan nake so mu dinga hira. Kin gani babban mutum ne, bai kamata a ce kullum ana gani na a ƙofar gidanku ba a matsayina na dattijo. Amma kin ga nan ya fi min sirri da nutsuwa da kwanciyar hankali. Kin san ina da makiya da yawa, wani ma zai iya kintata ta ya ɗauke ni hoto a lokacin da muke hira. To shi yasa ba na son na dinga zuwa ƙofar gidanku hira. Kin gani ba irin samarin nan bane. Nan take na karɓi uzurin Alhaji na kuma yi na'am da maganarsa. Mun yi hirarraki da dama da Alhaji, kuma a wannan lokacin ne Alhaji ya buƙaci ya neme ni amma ta baya. To abinka da mai son kuɗi, na amince da buƙatar Alhaji. Tun daga wannan lokacin ba a sati ɗaya Alhaji sai ya kira ni wannan tamfatsetsen guri. Kai tafiya te tafiya, Alhaji ya biya min umara, ya biya min maka. Ni ce zuwa Dubai buɗe ido, ni ce da motoci. Ba na wata 6 da mota ɗaya sai na canza. Alhaji ya mallaka min gidaje kimanin guda 3 kuma duk na zuba haya. Wata rana kawai sai naga kai, to ai ni yanzu na kai matsayin ma da ya kamata a ce na daina zama a ƙarƙashin wasu. Gaskiya gidana zan koma. In fa taƙaita muku zance, duk wannan wainar da ake toyawa mahaifina ba shi da labari, duk da dai ana kai masa tsegumi, amma kuma bai yadda ba, bai san cewa na mallaki wa'annan kadarorin ba. Sai dai duk lokacin da na je gaishe shi yakan ga yanayina ya canza, na yi kyau, na kuma samu canjin rayuwa. Da ya tambaye ni dalili sai na ce mishi sana'a nake yi. Akwai wata mahaifiyar ƙawata da take sana'ar kaya ƙasa-ƙasa, ita ce ta bani jari nake tallata mata hajarta. Da ta ji daɗin harka da ni shine ta bani jari na na ƙashin kaina. Mahaifina ya yi min addu'a kuma ya sa min albarka. Idan aka yunƙurin a zo a gaya wa mahaifina laifina, shi mutum ne wanda baya taɓa yin ƙwansa sai da zakara, sai ya kira ni ya tambaye ni, ni kuma na sa kuka na musanta. Ai kam dai tafi tafi wata rana mahaifina ya kira ni ya ce da ni da 'yan uwana ya ba mu wa'adin wata 6 mu fito da mijin aure. Na ce masa gaskiyar magana ni yanzu ban shirya aure ba saboda abubuwa da yawa a kaina. Mahaifina ya tashi ya ce me kike nufi baki shirya aure ba? Na ce masa tabbas ban shirya aure ba. A lokacin ne fa ni na manta ma da mahaifina nake magana, na dinga zara ido ina gaggaya mishi maganganu. Mahaifina dama yana da ciwon zuciya, a take cutarsa ta yunƙurin tashi. Sai ɗaya daga cikin yayyuna ne suka taka min birki, na ji saukan mari a fuskata. Tun daga wannan lokacin kuma mahaifina ya sanar da wani ɗan ƙaninsa na cewa ko zan mutu sai ya aurar da ni da shi. Ƙaramin ma'aikaci ne mai ƙaramin ƙarfi. Haka ina ji ina gani aka ɗaura min aure da shi. Aka haɗa bikinmu mu huɗu 'yan gidanmu aka aurar da mu. Bayan aurenmu da sati 2 na rasa yadda zan yi. Tun da gaskiyar magana ina da ilimin addini na daidai bakin gwargwado. Na san hukuncin ma'amala da namiji wanda ga mace mai aure, na san illar hakan. Sai na ce to me zan yi da zan sauƙaƙa wa kaina? Ga mijina irin mutanen nan ne masu naci da kuma bin diddigin matar shi. Wata rana kawai sai na mai da komai ba komai ba, na nuna mishi cewa ai ya zama mallaki na, komai ya wuce. A lokacin da na fahimci cewa ina da ciki wata 3 a jikina.
Ranar kuwa na dafa mishi abinci da kuɗina ne cefanen nan. Na zuba masa maganin ɓera domin ya ci ya bar duniya. Kai, mutumin nan akwai tsawon rai. Ko da ya ci abincin nan, gudawa kawai yayi da amai, amma ko irin ƙwaƙƙwarar cutar nan bata kama shi ba. Na yi mamaki. Bayan na fuskanci haka ne fa, washe gari da safe na haɗa masa shayi, na kuma zuba masa wani ruwan kemikal a cikin shayin. Nan ma mutumin nan bai mutu ba. Ai kam na ce da ni kake yi. Wata rana na fita, na je ne hayan haya kilas, na ce su zo da daddare su kuma kashe shi. Na yi alkawarin zan ba su maƙudan kuɗi. Mutum uku daga ciki suka zo. Suna zuwa, muna kwance a gida mun kulle ƙofa. Sai daman na riga na ba su mukullin gidan. Suka buɗe gida suka shigo, suka kuma ce wa mijina aiko su aka yi. Ba komai kuma suke buƙata ba face rayuwarsa. Yana cikin yi musu magiya suka burma masa ƙaho a ƙahon zuciyarsa. A take ya ce gagarin kuna. Na sa ihu ina kuka, ina birgima, suka arce suka gudu. A take a daren ne musu transfer kuɗin da ne musu alkawari, na sallame su. A nan fa 'yan sanda suka zo suka fara gudanar da bincike, aka zara wannan ƙahon, aka tafi binciken hannun da ya taɓa ƙahon nan. Ni kuma a wannan lokacin na shiga takaba. Da na amfani da wannan damar ta takaba, sai na sha magani na zubar da cikina. Na kuma ci gaba da shimfiɗa rayuwata da ni da Alhaji. To kun ga yanzu na zama bazawara, ina da cikakken 'yancin kaina, kowa dai zai ce na mallaki hankalin kaina, ni ba yarinya ba ce aka san lokacin da nake budurwa. Kuma idan aka yi min magana aure, ina da damar da zan ce ai har yanzu ban daina alhinin rashin mijina ba. Rayuwa fa ta buɗe sabuwa, Allah ya ci gaba da rufa min asiri, ina shimfiɗa tsiyata iya son raina. A kwana a tashi, mahaifina ya kamu da cutar ajali ya rasu. Bayan rasuwar mahaifina ne kuma ‘yan uwana da yawa kuma suka fara bina suna min biyayya domin ni ce attajirar gidanmu. Kai, duniya abin tsoro. Wato kana naka, Allah na nashi, kuma na Allah shine daidai. Ashe Alhaji dai bibiyar da yake min yana amfani ne da jikina domin ya ƙara ƙarfin arzikinsa. A taƙaice dai Alhaji ƙasurgumin malamin tsibba ne, kuma sa'a yake nema a jikina, shi yasa yake mallaka min duk abin da nake so a duniya. Domin ashe yana da ire-irenmu da yawa a duniya. Wata rana na kwanta bacci, ba zan manta ba, da misalin ƙarfe 4 na asuba, sai ne wani mafarki, wai ga Alhaji nan ya sa a ɗaure ni a jikin wata katanga. Aka ɗaure jikina da jajayen igiyoyi tun daga kan hannayena har zuwa ƙuguna da ƙafafuwata. Alhaji da hannunsa ya aske min gashin kaina, sannan kuma ya dinga lasar wani ruwa a jikina, shi kuma ta bayansa kuɗi yana fitowa. Kawai sai ne sauri na tashi, ne salati, na sanar da Ubangiji. Jikina ya fara ɓari, na rasa inda zan sa rayuwata. Cikin gigita da firgici na je na watsa ruwa a jikina ko zan samu nutsuwa in dawo hayyacina, amma ina. Tun daga nan fa na je na sami yayata, na sanar da ita halin da ake ciki. To ita da ke ga baki ɗaya ta riga ta tsinduma, ta yi nisa a kuɗaɗen Alhaji, ba ta son laifinsa ba, kuma ta son abin da zai raba mu da Alhaji. Sai ta ce kawai sharrin mafarki ne, watakila ban yi addu'a ba. Ta ce min to idan da wanda zaki mafarki, ai bai wuce mamaci ba, mijinki da ya mutu a gabanki a ce an ɗauki ƙaho an burma wa mutum, baki mafarkinsa ba sai wani Alhaji da kuke tare. Ke da Allah shiriri ta mafarki ce, in za ki kwanta ki dinga addu'a. Ni dai jin ta kawai nake yi, domin kuwa ni na san abin da na gani. Tun da nake ban taɓa mafarki mummuna da ya firgita ni ya hana ni sukuni irin wannan mafarkin da na yi ba. Daga wannan lokacin ne fa na fara baya-baya da Alhaji, ko ya kira ni bana zuwa.
Har ta kai da ya fara damuwa. Rana ɗaya na yanke hukuncin ko me zai faru ya faru, zan raba gari da Alhaji, kuma zan tsaya da ƙafata ko da zan fi kowa talauci a duniya. Domin kuwa na kai matakin da abinci ma bana iya ci saboda damuwa. Bayan Alhaji ya dawo daga ƙasar Saudiya, sai ya kira ni ya ce yana son ganina, domin kuwa shi ya gaji da irin kora da halin da nake masa. Na je inda muka saba haɗuwa da shi, na ce masa, "Alhaji, kawai na gaje ne. Ni yanzu na gaji da mu'amalar mu kwata-kwata, don Allah Alhaji ka sauƙaƙa mu. Za ka yi tunanin cewa kai ne ka sa na zama abin da na zama a yanzu, to ni zan iya mayar maka da dukiyarka gaba ɗaya." A take fa jikin Alhaji ya fara tsimi, yana rawa, jikinsa yana taɓari. Wayar hannunsa ma ya cillar da ita, ya ce, "Me kike nufi? Kina nufin kin rabu da ni kenan har abada?" Na ce, "Ƙwarai da gaske na rabu da kai, kuma ka rabu da ni." Ya ce, Ke kin san matsayinki a cikin rayuwata kuwa?" Na ce, "Ko ma menene, ka rabu da ni." Ya ce, "Yarinya, baki isa ba, baki isa ba." Bai san lokacin da ya fara yunkurin tona wa kanshi asiri ba. Ya ce, "Ina da ire-irenki guda 10, yanzu kuku uku ne kuka rage min, duk sauran sun mutu. To wallahi baki isa ki tona min asiri ba, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wallahi baki isa ba." Sai na ce, "Oho, kana nufin kenan tsafi kake yi da ni ko me?" A take Alhaji a firgice a gigice ya ɗaga ƙasan katifarsa, wato dai wannan ɗakin da muke yawan haɗuwa da ni da shi, ya zaro wata laya, ya surkulle ya sambatu, sannan ya ɗaga waya ya kira, ya ce yana buƙatar ganin su yanzun nan. Alhaji ya kulle ɗakin da mukulli, ya ce ko me zai faru yau sai dai ya faru, amma ban isa na fita daga rayuwarsa ba. Ni kuma na ce ko me za ka yi sai dai ka yi, yau ita ce rana ta ƙarshe da wata alaƙa za ta haɗa ni da kai, na gaji da mu'amala da kai. Ai kam bayan minti 30 sai kawai muka ji ƙwanƙwasa ƙofa. Ana buɗewa sai na ga wasu mutane ne masu irin shekarun Alhaji sun shigo ɗakin. Suna zuwa suka ce, "Me yake faruwa ne?" Ya ce, "Yarinyar nan ce za ta tona min asiri, yarinyar nan ce za ta tona min asiri." Sai suka ce, "Me yake faruwa?" Ya ce, "Wai za ta rabu da ni, ka san kuma ita ce ƙarfin al'amarinmu, ita ce ƙarfin al'amarinmu." A take wani abin mamaki, wa'annan mutanen guda biyu duk da Alhaji na uku suka tuɓe kayan jikinsu, suka kuma ɗauko wasu manya-manyan layoyi suka saka, suka ɗauko ƙwarya suka sa a tsakiyarsu, suka kuma riƙe hannayensu suka sa wannan ƙwarya a tsakiya. Suna ta sirkulle suna maganganu. A take sai na ga wani baƙin abu kamar garin gawayi ya shiga cikin wannan ƙwaryar. Suna ta dai maganganunsu, bayan sun gama sirkullen nasu, sannan suka ɗauki wannan garin suka watsa min a fuska. Tun daga wannan lokacin ban san inda nake ba. Bayan na farfaɗo ne fa sai na tsinci kaina a ƙasar Dubai. Wai ashe an kawo ni Dubai. Ina ɗaga kai sai na ga wata mata siririya tana kaina. Ta ce min, "Kwanta, kada ki tsorata. Yau watan ki guda a nan gurin. Me yasa kika yi saurin gaggawar bijirewa umarnin wanda kike tare da shi?" Sai na ce, "Ke ma cutar da ni zaki?" Nan fa na tashi na jingina da bango, duk da jikina ba ƙarfi, na ce, "Wallahi ko yanka ni za ku yi sai dai ku yanka ni, amma ba zan ƙara alaƙa da Alhaji ba. Dama Alhaji matsafi ne, macuci." A nan fa matar, abinka da mace da aka ce cewa ya mace na ya mace ne, ta ce, "Kin gani nan, ni ma aiki suka ɗauke ni, nakan kuma kula da ire-iren ku. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, shi yaƙi ɗan zamba ne. Ki yi haƙuri, ki nutsu, zan baki wasu shawarwari da za su taimaka miki a rayuwa, amma ki yi haƙuri, saboda yanzu kina hannu dumu-dumu, baki kuma isa ki kwance ko ki fice daga cikin wannan talalar da aka yi miki ba." Na ce, "To shi kenan, babu damuwa." Bayan 'yan kwanaki ne fa Alhaji ya zo, ya ce min, "To yaya ake ciki, uwar taurin kai da kafiya? Shin kin saduda ko kuma har yanzu kina kan wannan bakar taki? Ni wai tsaya ma in yi miki tambaya. Ke in banda ma butuli ce ke, Ko da ba komai, irin daular da kika shiga sanadiyya ta hakkiya ce zaki bijire min? Ne masa kallon tara da rabi, ne tsaki na juya kai, saboda raini gaba ɗaya ya gama shiga tsakanina da shi. Ya ce to komai mai zaki yarinya, sai dai ki ni da ke mutuka raba. Amma ban ƙi ba fa, idan kina so ki aure za ki iya auren ki, amma kuma ina so alaƙar mu ta ci gaba da tafiya, saboda ni ba auren ki zan yi ba. A shekaru irin nawa ina ni ina aure. Na yi kukan da ban taɓa yi ba a duniya. Na saukar da kaina na roƙi Alhaji, na ce to ka mayar da ni gida. Ya ce to babu damuwa, zan mayar da ke gida a satin nan, amma akwai wani abu guda ɗaya da nake jira ne, za ki koma gida. Ai kuwa ranar Alhaji ya zo da motar asibiti, wato dai ambulance, aka ɗauke ni aka kuma kai ni wani katafaren guri. Bayan mun je gurin ne aka shigar da ni wani ɗaki, na ga wani shirgegen kare. Ni dai a zuciyata na ayyana wannan ba kare ba ne, aljani ne. Yana dai da siffa irin ta kare amma kuma ta ban tsoro. Ina shiga sai aka bar ni da ni da wannan karen, karen kuma ya fara hayayyako min. A takaicen takaitawa dai wannan karen sai da ya lalata da ni. Bayan wannan karen ya yi lalata da ni, Alhaji ya buɗe ƙofa. Ina kuka, na yi wa Alhaji Allah isa ya fi guda dubu. Sannan ya ce to bari a fara kici-kicin komawa gida Najeriya. A wannan satin muka dawo gida. Tun da karen nan ya lalata da ni, na shiga rashin lafiya. Na fara wace irin rama ne baki, daman kuma abinka da mai shafa mai. Jama'a suka rasa abin da yake damuna. Wata rana dai kawai na yanke shawara, na kira 'yan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, na tara su na ce ina neman gafara, ku yi min aikin gafara. Ni na kashe mijina da kaina. Suka yi salati suka sanar da Ubangiji. Na ce idan ban fito na faɗa ba, haƙƙi ba zai bar ni in huta ba. Ga alhajin da na zaɓa ne rayuwa da shi, Alhaji matsafi ne, ya riga ya bayar da ni. Ni tsoro na ma kada in mutu ya kama wani daga cikin dangina. Nan fa aka duƙufa da addu'a. Bayan sati 2 ina zaune kawai sai na ji kamar ruwa yana zarara a tsakanin cinyoyina. Ina ɗaga ƙafa sai na ga wasu fararen tsutsotsi ne suke fitowa daga jikina. An yi maganin gargajiya, an yi na asibiti, amma yi ake kamar ba a yi. Har ta kai ga an zuba wa sarauta Allah ido. Tun ina fitar da kuɗi ina bayarwa ana min hidima, har ta kai ga kuɗin na ma sun fara ƙarewa. Kai in taƙaita muku, ‘yan uwana ma da suke zuwa, na san cewa suna zuwa ne don kuɗina. Suke kula da ni, suke taimaka min da aikace-aikacen gida. Da suka ga kuɗin ya fara ƙarewa sun guje ni. Yanzu dai a taƙaice dai ga baki ɗaya bayana tsutsa ta cinye shi. Zani nake ɗaurawa, bana iya sa riga. Rayuwa ta yi min ƙunci, na rasa inda zan sa rayuwata. Ya Allah ka yafe min. Ban san inda zan ga mijina na nemi gafararsa ba, tunda Allah ya ce baya yafe hakkin wani sai nasa. Wannan labari ina fata zai zama izina ga 'yan mata masu dogon buri a rayuwarsu, domin kuwa ni tawa ta ƙare. Don Allah filin labarina ku yi ƙoƙarin isar da wannan saƙon yadda na baku. Kada ku rage komai, domin rage wani abu daga cikin labarin nan zai iya kawo rashin fahimta a rayuwar masu kallo. Na bar ku lafiya. To madalla masu kallon mu, kun ji da yadda labarin wannan baiwa Allah ya kasance, da fatan zai zama izina kamar yadda ta buƙata ga 'yan baya. Kuma duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin namu na labari na wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.